To mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu a wannan ɓangare na Duniya Labari, musamman a cikin tattaunawar da muke da wannan baiwar Allah da ta bakunce mu a cikin wannan shiri domin ita ma ta shigo da labarinta, duba da labarin nata labari ne wanda za a iya cewa mai sarƙaƙiyan gaske, yadda labarin ya faro daga jajircewa yanzu kuma har ya faɗo wato game da yadda kusan a wannan gida take zaune, baya ga yadda muka ji kamar ta dawo gida kuma har mahaifiyarta ma a lokacin da ta ziyarce ta, ta wato da ta ce za ta koma ta haɗa mata goma ta arziki, mun ji ma gadanta ta siyar ta mata siyayya. Da ta dawo gida kuma mahaifinta ya yi mamaki matuƙa game da yadda ya ganta, duba da shi yayi ne akan cewar za ta je wannan gari ne ta zauna. To kuma har mun ji yadda kusan sanadiyar rashin zaman lafiya da suke yi ko a tsakaninsu na kusan ita wannan uwar gida ta sa su kamar wato suna zakke ma ita wannan amarya ta mahaifinta, wanda kuma a ƙarshe mahaifin nata da ya ga abin wato ya wuce gona da iri, ya ga to ya kamata ya raba wa su wa'innan mata nasa wa'innan yara, duba da kusan yara uku babu iyayensu a wannan gida. To a nan dai muka tsaya a makon da ya gabata, wato kashi na uku. Yanzu kuma za mu ɗora a gurin da take tsaka da ba mu labarin cewar ita fa tabbas duk da wancan ɗaki da take na wancan mata, ta fi sha'awar wato wancan ɗakin, musamman ɗakin da a da suke, daga baya kuma aka koma da su wancan domin a samu daidaito. Yanzu za mu ɗora, sai in ce miki barka da shigowa wannan shiri a karo na huɗu.
To barka ka dai, ina fatan alkhairi.
Sai ku biyo ni a cikin wannan tattaunawa wanda ni Mu'azu Musa Ibrahim nake jagorantar kawo muku. To a makon da ya gabata mun ji yadda kika ce ke fa duk da kina wancan ɗaki amma fa kin fi sha'awar wancan ɗakin na uwar gida kenan, wato ba kamar ɗakin amarya ba da mahaifinki ya kai ki ya ce a nan za ku zauna. Kuma kika ce magana ce ta can ɗakin uwar gida an fa fi cin abinci, wanda kuma ke wannan abin kike ganin tabbas ba za ta sabu ba, ya kamata ki koma can. A nan muka tsaya a makon da ya gabata, yanzu kuma sai mu ɗora. Shin daga nan ya aka ƙare bayan kin koma?
Eh to gaskiya da na koma can ɓangaren nasu, saboda su ma suna son in dawo wajen nasu.
Kuma ni na lura kamar ba fa wani abu ne yasa suke so ki koma ba, saboda irin jajircewa da bauta ke wanda ba kya ƙasa a gwiwa.
Eh gaskiya saboda shi ne ma, saboda duk aikin da suke yi a can gaskiya ba kamar ni ba, saboda aikin nasu yayi rauni. Za gani da cewar mu muke ma wannan amaryar komai da komai, suka gani da cewar bana tare da su, to sun yi sha'awar in dawo nan. Da na dawo shine gaskiya muka ci gaba da gwagwarmaya a nan wurin, ita kuma waccan yayar ta wani barta a nan wurin.
Ita ta tsaya a wancan ɗaki na amarya.
Wancan ɗakin. Eh, ita ta tsaya a wancan ɗakin. A lokacin ne ma zaka gani mun ƙara tsanar ita ɗin, ita yayar tawa, amma ni kuma abin da nake suke yi gaskiya bana jin daɗin sa.
To amma duba da kusan a da da ke aka tsana, yanzu kuma an haɗa ke ma kin shiga cikin wannan tawaga na cewar an tsani wancan ɗin wacce take wancan ɗaki?
Eh gaskiya, amma ni da yake kaga yaya ta ce, gaskiya ban tsane ta sosai saboda Eh gaskiya bana ya kuma ta sani, kuma zaka ga idan ta samu abinta ba ta hana min, saboda ta san dai irin dai yarinta ne, sai gani idan ta samu abu za ta zo ta ce mun zo ki ci a ɓoye, za ta ban.
za ba kya zakewa.
A lokacin gaskiya ni bana goyon bayan abin da ake musu, ko ba haka ba ne. A lokacin dai zan ce maka wannan gwagwarmaya aka shayinta sosai.
To amma a wannan lokaci shi mahaifinki wanda kusan shi ya muku kaso ya raba Wannan matsala kusan kowanne ya kai ɗakinta, akwai waɗanda ya zaɓa ya kai ɗakin uwar gida, sannan akwai wanda ya zaɓa ya kai ɗakin amarya, kuma kina daga cikin waɗanda aka kai ɗakin amarya. Ya dawo kuma ya ga cewar kin koma wancan ɗaki na uwar gida wanda ba a nan ya san ki ba?
Eh, ya gani, har sai da ya tambaye ni me yasa na dawo, sai ce ni gaskiya na fi son zama a nan. Sai ce kin fi son zama? Ni ce mishi eh. Ce to shikenan, ba matsala. To gaskiya bai ban wani cewar in koma ba ko wannan, kawai ce to shikenan, ba matsala. To a lokacin da mu koma can kenan, nan mun dawo baya ko?
Wato yanzu can wajen mahaifiyarki za mu koma kenan, kamar yadda aka faro can ba.
To a lokacin da ya gaya mata haka bana makaranta. To da na gaya musu da cewar ina son in koma wurin mahaifiyata, gashi baba ya gaya min, to gaskiya na nuna murna ta da farin ciki. To su kuma abin bai musu, ba su ji daɗin sa ba.
Su ba sa so ki bar su?
Eh, gaskiya ba sa so. To ni kuma ban san me suka shirya akan tafiyar tawa ba.
To ko tunani ne na yan uwantaka, duba da ke ma yar uwarsa ce, suna ganin kamar idan aka ce ba nan, to yar uwarsa fa za ta tafi ta bar su, ko wannan tunanin ne?
To gaskiya ban sani ba, ko ba haka ba ne. To a sai lokacin da aka ce saura sati ɗaya, to ni gaskiya a tunanina irin jajircewan nan da nake yi a gidan shi yasa ba sa son rabuwa da ni, ba su ji daɗin in koma wurin mahaifiyata ba.
To sun miki wani huɗuba ne bayan ke a lokacin da kika zo musu da wannan labari?
Gaskiya ba su yi min ba, tunda yaya ta da ta mun tambayar ina son in koma, ni ce mata eh, ba kya son zama da ni, ne mata shiru, to ba ta ce mun komai ba. Lokacin saura sati ɗaya baban mu ya ce to in yi kitso, in gyara, in yi
Wato da yake shirya.
Eh, in shirya dai, in yi komai da kuma in yi ready. Ranar kaza za mu tafi, ranar ya gaya min ga ranar za mu tafi. To a lokacin
Ke a wannan lokaci da ya ce miki ya kika masa, kin amsa mashi da to?
Eh, na ce mishi to, amma kuma labari shi yasa bamban akan labarin baya da nake murna.
Wato a baya murna kike, yanzu kuma da ya gaya miki.
Na ce mishi to ne, amma kuma na fito daga ɓangaren sa kawai sai na fashe da kuka.
To a wannan lokaci ke kukan me kike, duba da a baya kin nuna mashi ai ba matsala kina?
Eh, lokacin nan gaskiya na nuna cewar ba na son rabuwa da ƴan uwan nawa, yanzu na fi son zama da su. Sai yayi tawa irin sai ta yi irin kamar ta ji daɗi da ne wannan abin, sai ta rarrashin ta ce ki yi haƙuri, yanzu da mu da ɓangaren mahaifiyar naki wani kike so ki koma? Sai nace mata gaskiya ni na fi son zama tare da ku. Sai ta ce kin fi son zama da mu, yawwa ƴar ƙanwata, irin dai irin har rarrashi na aka yi ɗin nan.
To a lokacin zaki kai shekara na?
Gaskiya a lokacin zan ce maka zan kai shekara 14 zuwa 15, na ɗan fara girma ne, ka gane ko? To a lokacin ta ji daɗi na ce ba zan koma wurin mahaifiyata ba. To shi kuma babanmu ƙudurinsa in koma wurin mahaifiyata.
Saboda watakila abubuwan da yake ganin suke faruwa a nan ɗin kamar baya masa daɗi.
Ya lokacin nan abubuwan da ya ga ana min a cikin gidan nan baya jin daɗin su, abin yana ɓata masa rai, amma kuma ba damar ya yi magana. Ka gane ko? Irin ka san dai irin abinmu na mata.
Na sani.
Ko ba haka ba ne? To gaskiya lokacin da tafiyar ta kawo kai.
Wato tunda a baya an ce ki shirya, yanzu kuma lokaci fa ya zo.
Yau lokaci ya zo na tafiya. To a nan fa labari ya sha bamban. Ranar da zai yi tafiya, to sammako da mai yake irin an idar da sallar asuba, sai ya sammako, tunda tafiyar tashi wani sa'in da nisa. To gaskiya sai ya tafiyar sammako, sai ya zo ya tashe mu a cikin ɗakin mu, mu tashi mu yi sallah. To a lokacin sai ya ce to dama na yi redin komai, na shirya komai da komai. To da za mu yi tafiyar sai ya yi sammako ya ce mu tashi mu yi sallah.
To amma idan muka ɗan koma baya kaɗan, a lokacin da ya ce miki ranar kaza za ki shirya za ku tafi, kuma kika ce kike kuka, ya tambaye ki me kike wa kuka?
To ai bai ga kukan nawa ba, su suka ga kukan na, saboda idan ya gani Raina zai iya ɓaci, muna tsoron mahaifin namu.
Eh, to bayan kin bar wajensa ne kika zo wajensa kin?
Eh, na baro wajensa ne nake kuka a wurin su.
To mu koma wancan gabar na ranar tafiya fa, Hausa suka ce ranar wanka ba ɓoyen cibiya.
Bibi ba. To a lokacin da zan yi tafiyar, ya tashi mun yi sallah. To a lokacin yayar tawa gaskiya duk sai da suka razana.
Faɗa.
Gaba ɗayansu da asuban nan kowa sai da ya tashi ya zauna, aka yi salati.
Aka ji gunjub.
Aka yi jugum-jugum, yau zan tafi wurin mahaifiyata. Na ɗauko jakata, na yi sallah, ina kuka.
To kamar da yadda a baya ya ce ki shirya ki yi kitso da sauransu, wanki, duk kin yi din?
Gaskiya ban yi kitso da lalle, kawai wanki kaɗai ne, na shirya kayana. To da na dawo, daman na gaya ma yayar tawa, ni gaskiya ta tambaye ni, kin ce ba za ki koma wurin mahaifiyarki ba, kuma gashi. Sun ce gaskiya ni ba zan tafi wurin mahaifiyata ba. Ta ce to ya zaki da baba? Sai ni ce ni dai gaskiya ba zan je ba. A lokacin da asuba da za mu yi tafiyar, sai babu mu ya ce to in ɗauko kayana. Na yi sallah, ni ce eh. A ce in ɗauko kayana in sa su a mota. Na ɗauko kayana na sa su a mota, ina kuka, ina jiran mahaifin nawa ya fito. Yana fitowa ce in shiga mu tafi. To gaskiya sai na gudu ƙofar gida ina kuka, ni ba zan je ba.
Ba za ki koma wajen mahaifiyarki ba, wanda tun a farko ke kika nuna cewar kina so ki koma.
Gaskiya ni na nuna cewar ina son in koma, kuma sai labari ya canza. Sai nake kuka, ce ke kika ce fa za ki tafi? Sai ce eh gaskiya baba, yanzu kuma na ji zan zauna tare da yan uwana, dan Allah ka ƙyale ni. Sai ce to shikenan, ba matsala. Sai kira mahaifiyata a lokacin, sai ce to kin ganta nan ta yi gudu, ga kayanta na a mota, ta yi gudu tana kuka tana ba za ta zo wurin ki ba. Sai ta ce to ka kawo min kayan, idan ta ga ba kayan ai za ta biyo kayan nata. Sai ce to shikenan. Sai aka kai ma mahaifiyata kayan, ni kuma sai ya ƙyale ni, muna ta murna an ƙyale ni, ka gane ko?
Ke a wannan lokacin kin haƙura ɗin an tafi da kaya, ke dai ke tunda ba a tafi da ke ba ke ruwa ta sha.
Eh, gaskiya gani nake ruwa ta sha, ina ta murna ina tsalle, su ma suna ta tuna har rungume ni aka irin ana jin daɗin nan. To sai ta ce to ki haƙuri, kaya ne dai an tafi da su. Nace eh. Sai ta ce to zan riƙa baki kayan nawa kina sakawa, da yake irin kayan duk idan ta yi kaya ɗinki tana ba mu, da yake jikinmu duk ɗaya. Sai ta ce to in dai kaya ne zan baki kaya na.
Wato ku rinka sawa tare tunda kayan ki ke an tafi da su can garin mahaifiyarki, don haka su waɗanda dama ba sa so ki tafi yanzu za ki rinka sa riga ta.
Eh, zan riƙa sa kayanta, amma ba wai mu riƙa sa tare ba, za ta bani ta ware min nawa daban in riƙa sakawa. Sai ce mata to ba matsala. To a lokacin babanmu da ya tafi kwana ɗaya, biyu, uku, sati ɗaya ya dawo. Da ya dawo garin namu, to ashe zai koma sati ɗaya yayi a gidan, sai ya ce zai koma. To a lokacin nan gaskiya ban san shirinsa ba. Ya tashe mu mun yi sallar asuba, sai ya ce to duk inda na ya ce to tashi ki je ki sallah, yau za mu tafi garin mahaifiyarki. Garin mahaifiyata baba ya ce min eh. Ya ce nace gaskiya baba ba zan je ba. Ce to yau duk abin da zaki sai kin yi, amma sai kin koma wurin mahaifiyarki. To har na shiga ban ɗaki babanmu yana bi na, na yi alwala ina kuka fa a lokacin. Ina kuka a lokacin.
Kuma dama bai gaya miki cewar wannan tafiya bai gaya miki za a yi?
Gaskiya bai gaya mu ba, kawai katsan muka ji, ko mu gaskiya ko su sun yi mamaki da ya tashe mu da asuban nan ya ce za mu yi tafiya. To nan dai
Wato ya zama yana miki man to man, duk inda zaki je yana bi saboda kar ki gudu.
Gaskiya sai na koma kamar ya sa ni irin talala ɗin nan, har na yi alwala na zo na yi sallah, duk yana biye da ni. Na yi sallah, ya ce to ɗauko hijabin ki saka, ina takalmin ki? Nace ga su nan. Sai ce to yaye tawa sai ta fito tana kuka, sai ta ce dan Allah baba ka ƙyale, tunda dai ta ce ba ta so. To bai dai kula su ba, bai ce musu komai ba. Sai aka sani mota aka kulle, shikenan in gaya maka ne ta kuka. To kuma a hanya
Su ba su taya ki kuka ba, duba da kusan ke kaɗai ce kike kukan ki, su ma ya kamata su taya ki kuka ai, tunda ke ce mai musu bauta.
Eh, gaskiya yaya mu gaskiya lokacin ta yi kuka, ba su ji daɗin abin ba. Mun je gidan mun dira kenan, ba mu ya ce to ki shiga gidan ni zan wuce.
To a lokacin da na sallama na shiga, ban nuna mata komai ba. To gaskiya a lokacin da na shiga wurin mahaifiyar tawa, gaskiya abin da ta yi min gaskiya ban ji daɗinsa ba, ko ba haka ba ne.
Karɓar da ta miki ne baki ji daɗi ba?
Eh, gaskiya karɓar da ta yi min a lokacin nan, gaskiya an zo ana rabon gadon mijin nata ne ma.
Eh, kamar yadda kika faɗa ya rasu tun a baya.
Eh, to ni dai ban san dai a lokacin nan me za ta yi, fita ta kaba za ta yi ko me, ni dai gaskiya lokacin nan hankali na bai kawo ba. To da na je fa an yi taron nan, irin kowa ya hallara ɗin nan, ina durowa na yi sallama. To gaskiya a lokacin nan kawai sai ta tashi tsaye ta ce wance ce, na ce eh, sai ta kama ni da faɗa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ta fara faɗa, tana ta zagi na, tana faɗa eh na fifita ƴan uwana a kanta. To a lokacin da sai bakin suke bata magana dan Allah ta yi haƙuri ga halin da suke ciki, kuma ta zo tana wannan faɗan.
Ke kin sa a wancan lokaci da mahaifiyarki ta miki sayayya kun rabu da ita wato cikin girmamawa, kuma kin ce ke ce ta farko a wajen mahaifiyarki, tana tsananin ƙaunar ki.
Eh, gaskiya lokacin tana nuna min so, amma kuma son bai fito fili ba, saboda su suna da irin karan nan ta Eh, dan fari, amma tana so na gaskiya sosai.
Dan fari.
To a lokacin da na je din, gaskiya labari ya sha bamba a wurin ɓangaren mahaifiyata. Tana ta min faɗa, sai suka ce dan Allah yarin ta ce, ai kin ga yarinya ce a lokacin, ita dai bata amince akan haka ba. To tun
To dama lokacin da kuka taho mahaifinki ya gaya miki wasu abubuwa ne, kamar ya miki huɗuba akan yanayin zaman da idan kika je zaki?
Ya ce in zauna wurin mahaifiyata in kula da abin da take so, saboda nan ba su suka haife ni ba, wacce ita ce mahaifiyata, in zauna in ta bani jari in riƙa yi mata, mun riƙa cin abinci, ina tallafa mata tunda tana da
Wato dai ya nuna miki yadda za ku zauna da mahaifiyarku ku kula da juna.
Eh, gaskiya ya nuna mu, ya ce tunda ita ce mahaifiyata kuma ga halin da take ciki, kuma tana da yara ƙanana, in riƙa tallafa mata. Sai nace to baba, a hanya yayin mun wannan maganar. To da muka zo ta dai shiga tabbata tana ta faɗanta, kowa dai ba ta haƙuri. To tun daga lokacin gaskiya ba mu jitu da ni da mahaifiyata ba.
Duk da wannan haƙuri da aka bata, bayan al'umman sun watse ne ya zama kuma wani abu ya biyo baya?
Eh, gaskiya lokacin nan gaskiya da mutane suka watse, komai dai za ta ce min gashi in tafi in je in yi kaza in yi kaza, amma kuma hira babu a tsakanina da ita.
Tun a baya lokacin da kika zo a baya ba kwa hirar ita?
Gaskiya a lokacin da nake zuwa hutu a wajenta gaskiya muna hira, muna wasa da dariya, zaka ji tana min tambayoyi kaza kaza ya kaza yake, zan bata amsa.
Ki bata labari kuma a dariya ma.
Eh, in bata labari in bata, amma dai irin dai sakin nan na fuska, irin dai na yanda take mai kannan nawa shine bata, saboda zaka kamar tana taka tsantsan da ni, saboda ka gani ce babba, ni ce ya fari ɗinta, tana da wannan alkunya. Saboda in ta ka gani ta mun magana sai dai da ni da ita ne kaɗai a cikin ɗaki.
Ku yi magana ko ku yi hira.
Yawwa, za ta saki baki babu kowa za ka gani ta yi, amma kuma inda mutane gaskiya ba ta fiye yi min magana sosai ba.
To amma ke a wannan lokaci ke kuma ba kya jin komai, duba da za ki ga mahaifiyarki ce amma kuma ga shi ba ta sakin jiki da ke, ba kya jin komai?
Eh, gaskiya bana jin komai, sai na ga kamar ni ma gaskiya ban shaƙu da ita ba. Ina baya baya da ita, bana ma in tana mun magana irin kamar tana son ta janyo ni a jiki, zaka ga kamar ina baya baya da ita a lokacin.
Bayan su wancan taro da aka yi na watakila ta kaba ya watse, kuma a lokacin kika ce tabbas fa kin ga ta canja miki akan yadda da irin kallon da take miki.
Eh, gaskiya ta canza kuma, amma idan tana buƙatar wani abu za ta kira ni ta ce min ya za a yi kaza. Sai ta ce zuwa ta sana'a kike ganin za mu iya yi? Sai nace mata to ni ban sani ba, dai da abin da kika yanke shawara, ni ban san me ake sayarwa a nan ba. Sai ta ce to za mu fara. Sai ta ce to zan yi shawara da wata makociya ta wadda ta ɗauki ta kamar uwa. Sai ta ce sai mu ji me za ta ce min. To da ta je ta gaya mata, sai ta ce me ya kamata a yi? Sai ta to tunda ƴata tana tuwon sayarwa, to me yasa ba za ku iya jarraba tuwon sayarwa din ba? Sai ta dawo sai ta ce min kin ji kin ji, to za mu fara yi. Sai nace mata to tunda ke baki san waje ba, ga ƴarta can sai ku riƙa tafiya tare da ita. Sai nace mata to. To da muka fara yin haka, Gaskiya sai muka aka siyo, tuna lokacin ita tuwon masara take yi, ni kuma tuwon gero muke irin namu na can gida.
Can garin da mahaifinki?
Eh, a lokacin irin tuwon da muke yi a can sai muke tuwon gero, ita kuma can wadda za a riƙa haɗa da ita, ita kuma tuwon masara take yi. To cikin ikon Allah muka fara kasuwanci. Tana dai gaba ina binta, to zaka ga dai masha Allah.
Wato ita da wannan yar ita wancan aminiya ta mahaifiyarki tare kuke fita, ke ana miki tuwon gero, wato su kuma suna tuwon masara.
Yauwa, tana tuwon masara. To a lokacin gaskiya masha Allah kasuwa ta kafu. To da zaka ga ranar farko ma gaskiya tuwona ya ma riga na ta karewa. Saboda lokacin nan sai da ma na zo ina tallata mata abincinta na sayarwa.
Kamar mutane a wannan lokacin sun fi son tuwon gero ɗin ne?
A'a, ba sun fito so ba ne. Ya danganta da ya aka tsara tuwon, ya mai tuwon take, ya tsabtata, ya menene, ka gane ko? Lokacin nan gaskiya na fi waccan tsabta.
A baya kusan lokacin da kike hawa jaki ba ruwanki, to yanzu kin girma, wato kice a lokacin kin zama yar gayu.
Eh, to gaskiya lokacin gaskiya na gyara jikina ba kamar lokacin, kaga ai can ba wurin mahaifiyata nake ba, nan kuma wurin mahaifiyata nake.
Dan haka dole irin wannan ta baki kulawa.
Gaskiya ta ban kulawa sosai a nan ɓangaren. To gaskiya lokacin da muka fara tuwon siyarwa, gaskiya mu dai gaskiya mun samu, alhamdulillah, mun samu canji da ni da mahaifiyata, saboda za mu ci mu sha, a yi mana sutura a cikin tuwon nan namu da muke sayarwa, hatta ba maƙota ma. To gaskiya sai kuma suka ɗan samu irin waccan wadda ta haɗa mu, muka haɗu da ni da ita, sai irin ta na ɗan hasada ɗin nan.
Duba da watakila a wannan lokaci ke kin zo kusan fa kin yi kasuwa, musamman a wannan ɓangare na sai da abinci.
Eh, gaskiya na yi kasuwa, saboda zaka gani idan muka jera da ita kafin ma mu je, saboda cikin tasha ne muke sayar da tuwon. To kafin ma mu je tashar na sayar da tuwona. To sai dai na bi ta tasha, idan an siyar sai mu dawo tare gaba ɗaya.
Kuma idan kuka je can duk haka kike taya ta?
Eh, gaskiya haka nake taya ta, saboda zaka gani duk inda nake da kwastoma zan je ce musu tuwo, amma yau tuwon masara ne, ba zan ce musu tuwon yar uwar tawa ba ne, ita wanda muke zuwa tare da ita kenan.
Duk da ko su a wannan lokaci watakila tuwon gero suka saba siya a wajenki, amma saboda kar ma su gane cewar fa ba naki ba ne, tuwon wata ce, sai ki rinka cewa tuwon masara yau kika yi.
Eh, gaskiya sai in ce tuwon masara ne muka yi. To gaskiya da yake ka san aka ce maka idan yau da gobe kana cin ko miya ce zaka ji da bambanci. Za a ce gaskiya wannan ba tuwon ki ba ne, irin dai suna wasa irin nan, ba shi tuwon ki ba ne, kawai tuwon kawar ki ne kike sayar mana. Sai dai in yi dariya ce ku dai ku ci tuwo, ba dai duk tuwo tuwo ba ne. Suka ce a gaskiya da bambanci. Sai ce to ku yi shiru, ai ba a faɗar haka ka taji.